Na kawo wani structure da zai sama masallatai minimum of maybe 50 to 100 billion naira per annum. Realistically and effectively za a samu ta hanyoyi guda uku da kuma ita za a invest a shekara ɗaya.
A shekara kenan.
A shekara ɗaya kuɗin ma ya fi haka, saboda ka san you have to ka faɗa mutane abin da ke closer to reality, saboda kar ka tafi into rhetorics. Nan gaba masallaci zai zo ya zama ya fi kowane institution kuɗi a Najeriya bi iznillah azza wajal. Za mu yi amfani da wannan kuɗin mu ɗauki ma'aikata 500 duk local government. Kaga za mu ɗauki ma'aikata 22,000 a Kano kenan, kuma da albashin da niyyar biyan su albashin 35,000 duk wata. An haifi Khalifa Abubakar Muhammad a unguwar Gama, wato a Nasarawa Local Government ta Kano State. Mun taso a nan, mun yi makarantar allo a nan. Alhamdulillah muka haddace Ƙur'ani, tahfiz da komai a nan muka yi. Daga nan muka tafi primary Dabo Special Primary School, inda muka yi karatun primary a nan. Muka tsallaka Government Secondary School Stadium, muka gama na secondary, muka tafi CAS, daga nan har Taraba Business School, sannan muka tafi Jami'ar Bayero, inda muka karanta kimiyyar rayuwa da kuma bunƙasa tsirrai da halittu domin amfanar amana domin amfanin ɗan adam, wato BSc Applied Biology. Daga nan kuma aka ci gaba da gwagwarmaya zuwa yau.
To yaushe ka fara gwagwarmayar abin da ya shafi harkar kula da masallaci da ma abubuwan da ke tattare da shi?
Alhamdulillah, masjid is my constituency. Being a mu'adhdhin, ma'ana ladani ne ni for almost 2 decades. Ni ne chief mu'adhdhin na masallacin Darul Hadith, masallacin marigayi Sheikh Dr. Ahmad Muhammad Ibrahim BUK, rahimahullahu bil jannatil firdaus. To an fara gwagwarmaya tun a nan. Initially ma dai mun fara gwagwarmaya ne tun a Gama. Harkar masallaci, harkar musabaka, harkar ladanci tun a nan aka fara. Muka zo nan muka haɗu da Sheikh, Allah ya gafarta masa, Allah ya bashi Aljannatul firdaus. Haka aka ci gaba da gwagwarmaya har muka samu sunan, ma'ana comradeship ɗin nan da ake cewa. So mu comrade Ustaz, so da yawa zaka ji ana cewa comrade Ustaz, comrade Ustaz. So mu comradancin namu na masallaci ne, we stand vanguard activist and advocate na masjid institution, insha Allah.
To a wannan kasancewa da kai guda cikin masu hidimta masallatai musamman a nan jihar Kano, shin akwai wani ƙalubale da ka fuskanta?
Akwai ƙalubale da yawa. Ma'ana daɗewar mu a masallaci, ya kamata a ce mun koyi abubuwa da yawa a masallaci, mun ga abubuwa da yawa a masallaci. Matsalolin masallaci mu ya kamata mu gaya wa kowa da daɗinsa. Because mu masjid institution has been our mother. Because abin da masallaci ya mana, alhamdulillah, alhamdulillah, ba wanda ya mana a rayuwa. So mamarin mu taso mu ga masallaci is functioning optimistically right. So sai muka taso muga akwai defectabilities da masallaci ke fama da su a Najeriyance, wanda idan kowa ya koma gefe ya raɗa hannu ya iya yi, idan mu muka ƙi haka, so mu wannan is a slap on the face on us. Ya kamata a ce mu muka tashi fine muka yi addressing waɗannan defectabilities da kuma issue masallaci. Saboda mu muka fi kowa morarsa, kuma alhamdulillah we are endowed and bestowed with all it takes to give the masjid institution. Na misali, komai zan ce, na misali ƙwarewar gudanarwa da kuma daɗewar da muka yi a ciki, complemented to our youthful exuberance, saboda ƙuruciya da sauransu. Kaga misali maganar sauti, in ka fara da sauti na masallaci, sai muka fara daga ƙasa. Muna masallaci akwai matsalar tauye shi, tunda mu ladanai ne, akwai matsalar sautin kiran sallah. Sai muka ce bari mu fara addressing wannan tunda shi ne gidanmu. Adhan industry is our main industry. So da shi ya kamata mu fara. Wannan yasa muka yi establishing first of its kind, ma'ana first Adhan Institute a Nigeria, wato Markaz Bilal bin Rabah li Idad Mu'adhdhinin Institute of Adhan and Adhan Proclamation Studies and Leadership. Muka yi wannan makaranta, kuma alhamdulillah tunda muka yi ta a 2017.
Mun yaye ɗalibai da yawa, batch and batch and batch na ɗalibai da suka koyi kiran sallah da dama, kuma har yanzu ana nan ana yi. So bacin wannan akwai maganar administration, maganar, I'm sorry to say, talauci da masallatai ke fama da su, da rashin wani tsayayyen management model wanda zai governing tafiyar da masallaci. Bari in baka misali, masjid institution a Nigeria, idan ka ɗauko masallatan gaba ɗaya, za ka iya cewa 99% ba sa amsa sunan masallaci. Suna dai amsa sunan gurin sallah da gurin ibada. Ba sa cika ma'anar masallaci kamar yacce yake. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake hijirarsa daga Makka zuwa Madina, kafin ma ya ƙarasa Madina sai da ya tsaya 5 mile away from Madina a wani gu da ake kira Quba a Yathrib ya gina masallaci, which was the first masjid a Islamic history before ma masallacin Madina, Masjid Nabawi. So wannan yana gaya maka muhimmancin masallaci. Bayan ya zo Madina, madadin a sa an da mutane babu shelter, ba kaza ba kaza, amma gina masallaci ya zama to topmost priority a lokacin. Masallaci aka fara ginawa saboda an yarda cewa masallaci ne majalisar koli, shine komai. In masallaci ya tsaya, to rayuwar al'umma ta tsaya. Manufar masallaci ba kawai a zo a yi sallah a kaɗa riga a tashi a tafi ba ne ba. Yin sallah 5% ne na gaba ɗaya total purpose na yin masallaci. 99% magana ce ta ci gaban al'umma cikin kyautata rayuwarsu da kuma ci gaba mai ɗorewa. Wannan yasa in ka kalla za ka ga misali masallaci ba wanda bai shafa ba, kuma gwagwarmayar masallaci is a universal undertaking, na kowa ne, ba shi da gefe, kowa dole ne ya shigo a yi da shi. Amma kamar yadda na faɗa a baya, mu da muke ciki kuma mu da muka amfane shi muka more shi, idan kowa ya ƙi ya koma gefe ya haɗa hannu, mu muka haɗa hannu, to mu abin sai ya zamanto abin kunya a gare mu, kuma za mu rasa hujja don mun san za a tambaye mu wata rana. Kowa zai yi magana da Allah shi ya shi. Za mu rasa amsar da ko kuma in ce dalilin da za mu bayar na yin wofi, ma'ana watsi da al'amuran masallaci to an extent that masallaci yanzu 99% ba su da investment, sun dogara ne akan crowdfunding, ma'ana kuɗin fi sabilillahi, wanda muna nan ko ba jima ko ba daɗe wannan abun ya ma ƙare saboda cashless policy. Za a ma daina samar da kuɗin ₦5, 10, 20 ɗin, takardun kuɗi za su gudu. To da ya za a yi funding masallatan? Shikenan ba hanya, haka za mu rayu. Hatta ita gwamnati attention ɗinta akan masallatan is questionable. Misali garuruwan Sharia states da muke da su a Nigeria, ba na tunanin akwai garin da yake da masallatai suke da Masjid Affairs Management Board, ko kaji an ce akwai wani SA on Masjid Institution ko Masjid ko Islamic Policy Formulation. To kaga an riga an ba a jawo masallatai ciki wannan. Kuma misali wani zai ce ai Najeriya ce wannan, is in Nigerian context. No, masallaci generally akwai a ma'ana sectors da muke iya musharaka da ƙasashen da suka ci gaba, meaning first world countries. Minan yanzu kaga misali Saudiya, Qatar, Kuwait, Bahrain, Oman, UAE da sauransu, da Malaysia da Indonesia. Ka duba masallatansu. Masallaci na ɗaya daga cikin gurin da ake transforming government policies, amma banda a Najeriya. To, amma ka je kalli sector misali aviation, health, education, misali banking and finance, za ka samu yacce ake operating kusan a duniya haka ake a Najeriya. Akwai asibitocin da a Najeriya za ka iya ma'ana goga standard ɗinsu ɗaya da wasu asibitocin ƙasar wajen Europe misali, haka wasu makarantun private schools ɗin a nan, haka banking industry ɗinmu. So in har kenan abubuwan da ake yi a wata duniyar mu ma za mu yi a nan. Kawai rashin tsari ne da rashin misali mai da hankali akan abun. Idan muka mai da hankali za mu iya yin abin da ya fi nasu.
Ganin irin ƙalubalen da musamman masallatai ke fuskanta kuma a wurin magance hakan da sauransu, har makaranta kake da ita ta koyar da kiran sallah. Shin akwai wani shiri ko kuma wasu tsare-tsare da kake gani idan za a bi ko idan za a lura da su masallatanmu musamman a nan jihar Kano da ma jihohin musulmai za su ci gaba tsaya da ƙafafunsu?
Akwai da yawa. Alhamdulillah, wannan ne abin da ya sa na yi rubuta littattafai guda uku akan masallaci da al'umma. Ko da yaushe nakan yi complimenting masallaci, al'umma da gwamnati. Saboda na san wannan su ne rayuwa. Mu addini mu shine rayuwarmu. Ko babu abin da zaka cire a ba wani abu da muke da zaka cire addini a cikinsa. Saboda haka wannan yasa na rubuta littafi saboda irin matsalolin da na gani da kuma experience ɗinmu a cikin industry ɗin. Na littafi mai suna Restructuring and Revitalizing Masjid Institution Beyond Spiritual Development. Na zo neman littafin Masallaci, Rayuwa da Zamani. Sannan neman littafin kuma Tasirin Masallaci a Gwamnati da kuma Siyasa. Wannan zan iya cewa is a primordial attempt na har na ɗaukar gyaran. As an Islamic comrade and a masjid institution activist, advocate and vanguard, ina ganin wannan ya kamata in fara yi saboda in fara educating mutane, in educating gwamnati, yes, in ja hankalinta da kuma mutane gaba ɗaya. A cikin littattafan gaba ɗaya na ɗauko abubuwa da yawa. A farko na fara tambayar kaina ne, ga masallaci yadda yake a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Masallaci has been the courtyard, has been the supreme headquarters of the Islam or the Muslims. Masallaci shine gurin yanke hukunci, gurin jibintar lamarin al'umma. Mutum yana da matsala, masallaci zai zo wajen empowerment, wajen business abubuwa, misali ma'ana rulings on business deals da sauransu, wurin diplomacy, duka masallaci ake. Amma a yanzu ba haka ba ne, saboda entrenchment na politics ya sa an yi marginalizing a masallaci gefe, an kawo a standstill institutions da su taking care of wannan guraren. But yet masallaci has a lot significance to do with wannan. Masallaci in aka ɗauke shi kaɗai is a changing paradigm da zai magance matsalolin al'umma a yau, saboda shine most closest to people. Misali yanzu Pakistan, population ɗin Pakistan 174 million, 100 million, kuma suna da masallatai waɗanda suke under government care kusan 500,000 da kuma kusan adadin hakan, ko in ce fiye da haka, wanda they are registered amma ba gwamnati kula da su ba. Sai aka yi wani survey a Pakistan, sai aka ga cewa kowane masallaci is directly proportional to 174 mutane. Za mu iya ɗaukar wannan policy mu shi a Najeriya. Amma misali da na taso ni sai na fara ganin cewa matsalar masallatan nan shine abubuwa guda biyu su masallatan a karan kansu. Da farko shine talauci, rashin kuɗi, kuɗin shiga da kuma rashin tsarin gudanarwa. A cikin littafi na sai na kawo administrative management model na ita za a gudanar da masallaci tun daga masjid structure, organogram, administrative human resources management, etc. etc. Sannan na kawo magana samar da kuɗi, saboda wannan shine matsalar farko, kuɗin shiga. A ciki na yi devising ways na sama masallaci kuɗin shiga wanda I don't want to be holier than thou or to dance to the gallery. Na kawo wani structure da zai sama masallatai minimum of maybe 50 to 100 billion naira per annum. Realistically and effectively za a samu ta hanyoyi guda uku da kuma ita za a invest A shekara ɗaya.
A shekara kenan.
A shekara ɗaya. Kuɗin ma ya fi haka, saboda ka san you have to ka faɗa mutane abin da ke closer to reality, saboda kar ka tafi into rhetorics. So wanda ka faɗa abin daidai daidai, amma kuɗi ne realistic.
Amma kasuwanci za a riƙa yi ko kuma haraji za a riƙa karɓa?
Sosai da sosai. A hanyoyi ne guda uku. First and foremost, akwai hanyar karɓar harajin, kuma mun yi amfani da wannan constitutional provision na social responsibility, ma'ana corporate social responsibility da ya kamata kamfanuka suke yi wa unguwanni da mutane. Mun sa abin ta nan, shine hanyar source ɗin farko kenan. Kuma mun yi categorize into three categories: company, meaning mega companies category, da business premises, da kuma na uku marketplaces. Za mu karɓa hannun kamfanuka, hannun business premises da kuma kasuwannin Kano. Sai hanya ta biyu shine hanyar investing in safe securities, yacce za mu yi partnership da telecom companies, mu shiga into media space, yacce za mu shiga into agriculture, mu shiga into abin da ake kira value chain agricultural extension, za mu shiga harkar properties na biyu kenan. Na uku akwai harkar donor agencies, ma'ana akwai sponsors na project da kuma ƙasashe da yawa. Arab economic countries suna da kuɗi da su bayar. Qatar suna da kuɗi, Kuwait, Saudiya da kuma bankunan su, Arabian Development Banks suna da kuɗin da su bayar a inganta masallatai. Misali in ka ɗauki Qatar, Qatar ta spending over 240 billion USD, meaning US dollars, on football, just to show the mighty or display the mighty of Islam. Ya kake gani idan misali Najeriya ta devising program mai kyau akan masjid institution da kuma reforming of almajiri system of education? Wani irin kuɗi Qatar ne ba su bayar ba? In suka ba wa 50 misali billion US dollars, kuɗi ne mai yawan da zai reforming duka wannan matsalolin gaba ɗayan su. Wannan ɓangare ɗaya kenan na magana samawa wa masallatan kuɗi generally gaba ɗaya kenan, wanda za mu so a ce na yi devising masjid trust fund da zai kula da wannan, wanda zai zo under State Masjid Affairs Management Board, wanda za mu roƙa insha Allah gwamnati ta yi, da kuma samar da sauran corporate institute za su taimakawa su masallatan. Bacin nan kuma akwai program na musamman Wanda shi kuma za mu yi shi ne wa mutane. Mun kawo wani, na designing wani abu, Masjid Financial Donation Technology Gateway, wanda za mu app ne kawai a waya za ka cike ka faɗi abin da za mu yi. Program zai alaƙa, zai yi wannan ne liaison da CBN da kuma NIBSS, inda za ake cire ₦100 minimum. Kai za ka faɗi abin da ga dama, 100, 1,000, miliyan 1, duk ga dama. Duk wata za a cire wa masallatan. Misali Kano, muna buƙatar kawai mutane miliyan 10 ne kaɗai, 10 miliyan mutane masu active accounts su ba da wannan gudunmawar da kan 100 abin da ya sama, 10 miliyan mutane. Kaga idan misali ɗari za su bayar, kana da 1 billion naira. Me za mu yi da shi? Za mu yi amfani da shi ne wajen kula da tsaftan masallatai da kuma harkar shuke-shuke a masallatai da harkar gudanarwar masallatai. Basically za mu yi amfani da wannan kuɗin mu ɗauki ma'aikata 500 duk local government. Kaga za mu ɗauki ma'aikata 22,000 a Kano kenan, kuma da albashin da niyyar biyan su albashin 35,000 duk wata bi idnillah azza wajal. Saboda me? Masallatan muka kalla yanzu yana yawanci masallatai kaɗan ne zaka shiga kaga ba yana, ba datti. Banɗakunan mu ka shiga, wani ma ba zai iya shiga wani da haka. Mutane da yawa aka suke sallah saboda damuwar da za su samu in sun shiga banɗakunan. Ya kamata duk mu gyara wannan gun ibada, musamman masallaci, guni da ake samun nutsuwa da aminci da sakana a gurin. Amma abin mamaki, in ka shiga masallatan mu, inda kana da kishi ranka sai ya ɓaci, za ka ga disorganization, za ka ga damuwa, za ka ga ba tsari, ba mu da kaza da kaza. Hatta ishin wannan masjid committee sai da muka yi reforming, saboda masjid committee menace a Nigeria wani abu ne da yake bedevil masjid institution. Kuma idan ba mu tashi mun gyara ba, zai zamanto abin da zai dwindling gaba ɗaya masjid institution ne gaba ɗaya. Ina ƙara faɗa, wannan haƙƙi ne akan kowa, ba iya mu ba. Amma dai mu yanzu we have raised and we have mun yi embarking onto this. It's a reawakening undertaking da zai jawo hankalin kowa kan yin abin da ya kamata to the masjid institution. So we have series of program and projects as policy option for government da kuma mu mutane da kuma abin da za mu iya yi. Wannan insha Allah muka yi mai da hankali, hatta ishin wannan reforming layouts ɗin masallaci yana cikin abubuwan da insha Allah muka yi design a cikin littattafan namu.
Amma ka shigo da su musamman manya-manyan malaman mu cikin wannan lamarin, saboda wasu ma a daga cikin malaman na sukar lamarin roƙo ko kuma neman a riƙa tallafa masallatai, musamman waɗanda zaka ji ana karantawa cewar masallaci na buƙatar kaza, na buƙatar kaza, saboda masallaci an ce ba an yi shi ne dama domin a riƙa biyan wani abu domin a yi sallah ko wani abu ba.
Haka ne, ai wannan is an inception, initiation point ne da zai kickstarting future masallaci in Nigeria. A nan gaba masallaci zai zo ya zama ya fi kowane institution kuɗi a Nigeria bi idnillah azza wajal. Da nufin wannan trust fund ɗin da shi wannan kuɗin da za mu shi sa na raba abin biyu. Trust fund is meant for capital project na masallaci da kuma misali masjid enterprise program, yeah, investment program, I mean hanyar juya kuɗin masallatai, ba masallatai investment of their own, harkar gidan ruwa, harkar gidan biredi locally came to begin, da kuma sauran industrious initiatives da masallatai kamata su embarking on. Shi sa muka magana trust fund, magana gudanarwa kuma muka kawo wani shi ma program daban da zai ɗauki nauyin wannan. Wannan shine kuɗin da za a dinga bayarwa. Wannan shi muka za mu yi alaƙa da CBN da kuma NIBSS. Wannan daban, wancan kuma daban. Malamai abin na damun su ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Abubuwa sun yi wa malamai yawa. Allah ya saka musu da aljanna. Kullum hankalinsu yana kan ya za su ɗora mu akan gwadaban da za mu haɗu da Allah lafiya. Ni ina ganin cewa they are doing their best from their part. Wannan ina ganin kamar mu spare part of responsibility mu ne ya kamata mu yi, tunda mun san cewa alhamdulillah Allah has endowed us with all it takes to mu yi din. Saboda haka wannan fa abin ba iya nan ya tsaya ba, tafiyar babba ce. Hatta maganar sama wa masallatai electoral value ta hanyar ƙirƙirar masa ko sama masa political structure, formidable political structure wadda ta yi earning masa electoral value ta yadda za a iya kafa gwamnati da shi, duk yana cikin littafin mun kawo yacce za mu tun daga local government level, ward, polling units da sauran. Saboda misali yanzu muna da wani yaƙi a gabanmu da muka ma'ana muke ɗaukar sa da wasa. Wa'yancan su kuma ba da wasa suke ɗaukar sa ba, sun ɗauke shi with all sincerity of purpose.
Maganar, kun ga abin da ya faru a 2023 zaɓe, kun ga abin da ya faru a churches. An yarda cewa church has a lot to give. Churches has claimed their electoral value. Kuma sun nuna mutane how fine they are and how ready they are to stand on the stride. Peter Obi ba wanda tunanin zai kawo ƙuri'un da ya kawo a zaɓen 2023. Amma ka duba, silently suke aiki. Ya kamata mu creating wannan wa masallatanmu. Mun ma yi, muna kuma da shi. Kuma insha Allah wannan abun is going into effect bi idhnillah azza very soon. Saboda dole mu yi ne, ƙalubale ne akan mu. Su sun riga sun yanka sun gaji, ba za su taɓa daina ba, za su ta yi har sai sun kafa wannan gwamnatin. Kar ka taɓa tunanin za a maka adalci, ka daina tunanin wannan. Idan muka yi sake muka kwanta bacci, za su kafa gwamnatin kuma za mu sha wahala. Su da gaske suke, mu ma da gaske muke yi. Ba ina nufin ba, amma da gaske muke yi, amma kamata mu tashi. Ya faru ai 2023, amma har yanzu ban ga wani initiative ba, ban ga wani motsi ba na tattaro kan malamai gaba ɗaya a zauna a tattauna, a ajiye maganar sectarianism, a kalli maganar kawai ga abin da ke gaban ƙalubale ne. Na ga abubuwan da suke yawo kwanan nan akan a social media na maganar involvement ɗin malamai into politics. Ba zan shiga wannan ba, amma dai abin da nake zan faɗa nan shine, ko da a ce malamai ba su shigo actively fully into partisan politics ba, ya kamata a ce on the ground beneath akwai wani shiri na musamman da ake wa siyasar nan. Saboda a farin farko ma ba su ma yarda da tsarin siyasa ba, sun ce akwai defectability a ciki. To me ake ne a gyara? Me ake? Ba za a zauna abin da ake ganin akwai mistake ba a ƙi gyarawa, a yi tafiya a haka. An san ba daidai ba ne, dimokuraɗiyya ba abin da ta talaka, ba abin da kullum abin da ake magana kenan, kuma shi ne sai a ƙi gyara.
Amma anya a iya cewa malamai ba su shigo harkar siyasa ba, duba da shekarar kakar zaɓe da ta wuce da su aka yi yaƙin neman zaɓe, musamman a masallatai da sauransu?
Eh, abin da ya faru, kamar sai nake gaya maka, dalili ne jawo wasu suka shiga maganar Muslim Muslim ne, duk ya ja malamai suka shiga siyasa. An juya abin ya koma religious politics. Shi yasa haƙƙi ne akan su yi magana. It is their spare part of responsibility to address wannan issues din, saboda mutane su fahimta. Ya zama kamar misali abin siyasa, an tsaye da musulmi musulmi a can ko misali haka, gane? Shi yasa suka shigo suka yi magana. Amma ni na ganin ba wannan ne abin da ya kamata ba. Ƙarƙashin ƙasa ya kamata mu zauna, mu muna da structure. Na faɗi abubuwa guda uku a nan: maganar sama masallatai kuɗi in billions, da maganar political structure da ni na faɗa za mu ci shugaban ƙasa da ita, za mu ci gwamna, za mu ci duk wani political seat da ita. Ai challenging ɗina, mu zauna. I'm going to prove it.
Amma akwai mabambantan ƙungiyoyi na addini musamman a nan arewacin Najeriya da sauransu. Shin ta ina wannan tsari naka zai haɗa kan kowane ɓangare na ƙungiyoyin da sauransu?
Babu ruwan siyasa da kamar ce faɗa sectarianism, ba ruwanta da maganar sect. Siyasa abin kunya ne ma yanzu a Najeriya jam'iyyar siyasa ta fi tsagen addini, tsagen fahimtar addini, ma'ana haɗin kai. Za ka samu wani Kirista, arne, musulmi, kowa a PDP zai ce ɗan PDP ɗan jam'iyyar sa ne, kuma zai kome saboda kare wannan jam'iyyar. Haka a APC, haka a sauran jam'iyyu. Amma abin mamaki, za ka zo magana ake ta addini kuma sai ka samu an fara magana faction, ai ɗan Tijjaniya ne ni, a ɗan Qadiriyya, a ɗan Ahlus Sunna ne, a Salafi ne ni. A'a, siyasa ba ta san wannan ba. Najeriya ma to begin with is a secular state. Ba magana wannan ake ba, magana ake ta gane ko shugabanci. Siyasa ba ruwanta da wannan, shugabanci ba ruwan shi da wani misali bangaranci. Abin da ya sani, ko shugaban ƙasar ku wane ne shi zai shugabanci ku, kun sani. Idan ba magana cewa wai sai wane ko sai wane, a'a, siyasa ba ta san wannan ba. Siyasa abin da sani shine siyasa ta sani. Siyasa is a political game, kuma it's a game of number and a game of, me zan ce maka, votes, and the votes is all that count in politics. Saboda haka mu ajiye wannan, mu zo mu zauna, mu ajiye rabe-raben nan, mu haɗe kanmu, mu samar da entrenched political structure wacce ta kai mu ga tudun tsira. Mu mun riga mun yi strategizing, mun yi devising, ba komai zaka faɗa in an open media ba, amma mun riga mun yi structure, formidable structure wanda aka gani za a sha mamaki, kuma it conform da kowa duka sect, ba magana sect, ba magana sect, Tijjaniya, Qadiriyya, Izala, a zo a haɗu a dunkule. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da yasa ko da muka tashi, da yake ni na yi strategizing structure. Kaga misali a Kano ba mu da abin da ake kira Kano State Council of Mu'adhdhinin, amma akwai Council of Ulama, akwai Council of Imams na sani, amma ba Council of Mu'adhdhinin. Na fara magana ya za a yi wannan council ɗin. Mun yi makaranta, ya za a yi irin wannan muma. Ni na zauna ne constitution ɗin, na yi manifesto ɗin, aims, objective, mission ɗin, vision ɗin mu, long term and short term plan, komai ne designing.
So ka ga misali da aka zo ana magana ba mu ci, kuma muka yi yawo muka ji muna yanzu haka muna tare da ladanan Tijjaniya, ladanan Qadiriyya, Ahlus Sunna, duk muna tare. Ba magana wani sect, kuma mu taɓa zama mun addressing issue sect ba. Kuma insha Allah in muka yi nasara, muna we are yet in the process, idan muka yi nasara kafa ma'ana council ɗin organization ɗin, definitely ba maganar wani ɓangaranci, ladanci ɗaya ne. Ladancin da ake a masallacin Ahlus Sunna shi ake a na Tijjaniya, shi ake a na Qadiriyya, babu ikhtilaf. Saboda haka siyasa ba ta san wani maganar sect ba, ba ta san maganar Tijjaniya, Qadiriyya ba. Saboda haka wannan political structure ɗin, wallahi tun wurin mu zo mu yi ta, dole ce, dole ne, ba maganar wai option ba ne, dole ne. Yanbaghi an nattakhidha bi dhalik min mustahsin an tamassaka bihi.
Da ƙarshe, menene saƙonka musamman ga al'ummar musulman Najeriya da ma duniya baki ɗaya?
To, saƙona ga al'ummar musulmi shine mu farka from our deep slumber. We have a challenge, very very gigantic one. Wayancan ba bacci suke yi ba. They are organized. Kullum a shirye suke. Na yi skipping wani abu ban faɗa ba saboda a gane akwai wasu layuka da ake amfani da su a layukan waya. Ka je ka fassara me yake nufi. Nasu ne, suna tara kuɗi, suna samun kuɗi, a shirye suke. Kuma sun yi proving mana, sun nuna mana cewa da gaske suke politically ma. Maganar mu tsaya muna musu kullum ko muna rigima akan sunnar rawani, maganar jan carbi, maganar maulidi, akwai wanda za su yi wannan, ba za a daina ba, dole a yi, addini ne, amana ce. Amma kada mu zamanto carried away da wannan issue, kullum ya zama shi muke yi kullum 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 kullum, ba haka ake yi ba. Wannan shine abin da ya karya Spain lokacin da malamai suka mai da hankalin su gun magana akan addini, lokacin su kuma suka zo suka rinƙa yaƙan mu ta ƙarƙashin ƙasa har Andalus ta zama abin da ta zama yau. Saboda haka a ko'ina haka ne. Maganar culminating addini da siyasa wallahi dole ne. Siyasa kalmar hadithi ce ma, kalmar Arabiya ce kuma hadithi ne. Saboda haka bakin rai bakin fama yanzu aka fara, kuma mun riga mun shigo cikin gwagwarmayar, kuma insha Allah sai inda ƙarfin ya ƙare daga nan insha Allah har illa masha Allah. Saboda haka mu haɗa kanmu, mu tashi mu abin da ya kamata, mu tashi mu abin da ya dace. Kullum haihuwa muke yi, ko da a ce ko ba za ka yi don Allah ba, at least za ka yi tunanin cewa bari ka yi abin da at least za ka ba wa 'yan baya wani legacy. Saboda kana cikin kabarinka jikokinka na tsine maka, sai ai laifin wa'ancan ne. Saboda haka maganar mu zo muna cewa laifin wane ne, matsalolin da malamai suka jefa mu, ko ai laifin malamai ne, ai laifin wane, a'a, da aje wannan. Wallahi ba lokacin hira ba ne, lokacin tashi ne mu aiki da gaske, da sincerity of purpose. We have to embark with that high sense of mission don mu achieve wannan abubuwan, saboda lokaci is against us. Ni dai na sani tunda aka yi zaɓen 2023 an ga abin da ya faru, amma ba a taɓa zama an tattauna an samar da rejoinder kan ya za mu yi ba a 2027, wanda kuma su sun fara. Ina kira ga mu musulmai da matasa mu tashi. Idan baka ma yi activism ko baka zama comrade na addini ba da musulunci, to ka sani za ka zama dole na wani ɗan siyasar. Kafin ka zama comrade na wani ɗan siyasar ko na wata ƙungiya, ka tashi ka zama comrade na addininka. To begin with, aƙalla in kana wannan, ko da wancan ya zo ka yi ba wani abu ba ne, amma dai kana da conviction a kanka, za ka zama comrade na addininka. Wannan abin ne ya saka ko da yaushe while addressing myself I used to say I'm a comrade ustaz, saboda in nuna wa duniya cewa a ustazai ma akwai comrade ɗin. Kuma mun shigo kuma za mu yi duk abin da suke yi saboda mu navigating misali policies for Islamic institutions in general. Saboda haka ya kamata mu tashi mu haɗa kanmu kuma mu san ciwon kanmu, mu tashi mu yi addini da al'umma mu abin da ya kamata domin samar da ci gaba, ingantaccen ci gaba da kyautatawa al'umma mai ɗorewa. Insha Allah. Jazakumullahu khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.